Yadda gishiri yake da tasiri, gishiri yake da tasiri wajen korar shaiɗanu da lalata sihiri da yayi tasiri a cikin gida. Yanda zakayi amfani da gishiri wajen korar shi. Wallahi wannan zan ba da shi ne kurum, wato dan mahabba. Amma wallahi babban al'amari ne da ake ɓoyewa, da kusan ba za a fito a faɗe shi a media ba, saboda irin tasirin da yake da shi. Domin su abubuwa wanda suke in an jarraba su an ga suna yi, ai ɓoyewa malamai suke. Ku yi min afuwa ƴan uwa almajirai, ɓoyewa ake yi. Saboda haka sai ka zo ka yi wani kyakkyawan hadiyya, sannan sai a baka kayi kuma ka ji daɗi, ka ƙara zuwa ka ce a daɗa yi, baka san me akayi ba. To amma dai ban sani ba, ban san mene ba, amma dai Allah ya nufi kawai sai an fito an faɗa ɗin. Shi yasa zan faɗi hanya ƙwaya ɗaya daga cikin hanyoyi da ake amfani da gishiri wajen. Akwai hanyoyi da yawa, amma zan faɗi ƙwaya ɗaya wadda ake wato koran sihiri daga gida da gishiri. Eh, gishiri wannan in dai gida ana ganin ai gidan maskuni ne, akwai aljanu. To bayan dukkan ta'awizat da shari'a ta koyar, karanta su a gida ana yi, ana kunna Alƙur'ani ana yi, ko ke da kanki kina karanta Alƙur'ani. To akwai kuma hanyoyi irin waƴannan wanda Musulunci bai hana mu muyi ba, domin akwai ayatu shifa'i a cikin Alƙur'ani wanda ake yin istishfa'i da su, ake neman magani da su. Amma kuma dan kana amfani da su, kuma dan ka sha Panadol ko Cafenol, kuma wannan bai nuna baka yadda da waƴannan ba ko kuma wannan, a'a, ba wanda kowanne shari'a ta halatta maka. Kuma kowanne tasirin yana gun Allah. Shi abin da aka hana a magani da neman magani shine wato yin amfani da ke abin da ke haramun ne, ya saɓawa shari'a. Wannan shi aka hana. Amma in dai abu halali ne ba a hana shi ba, to yin tadawi da shi shari'a bata hana ba. Zance yake kawo zance, amma shi ma wannan sirri, amma kuma dai zance ya riga ya kawo, dole zan faɗa. Ai lokacin da Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, zata tare a gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ai bata da ƙiba. Mahaifiyanta tana so Nana Aisha ta sami ƴar ƙiba haka da za a shigar da ita wato gidan annabta. Akayi ta kawo laƙunƙuna, kowa ta kawo mata, ai a haɗa mata kaza da kaza, a haɗa mata da kaza da kaza. Ta dinga jarraba abubuwa. Me ta faɗa a ƙarshe? Tace ba abin da ta samu nasara ta jarraba ta ga yayi kaman alƙitha'u wat tamru. Alƙitha'u wat tamru, tace shi ta jarraba kuma aka samu nasara. Saboda haka kada wani ya doɗar da kai ya ce maka wai zaka yi amfani da gishiri wajen korar sihiri, a ce maka ina aya ko ina hadisi. Yanzu da zaka sha Panadol ko Cafenol na maganin ciwon kai, sai a ce maka ina ayar da tace a sha Cafenol ko ina hadisi. Wannan muna gaya wa masu ƙuntatacciyar ƙwaƙwalwa ne da wanda ba su da wayewa ta addini, don su gane, a yi musu misalin dalla-dalla. Abin da ke magani in dai bai saɓa wa shari'a ba, gishiri kam an halatta mana mu ci. To kuma ana gano abu ta hanyar tajriba. Su Cafenol ɗin da menene duk jarrabawa aka yi aka ga suna yi, aka ce to wannan maganin ciwon kai ne, wannan maganin zazzaɓi ne, wannan maganin kaza ne, jarrabawa aka yi aka gani. To wannan ma an jarraba, an jarraba, an jarraba. Kai bari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi amfani da gishiri wajen maganin cizon kunama. Da Allah mu koyi darasi daga lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bari ku ji, da kunama ta harbi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah. Da ya idar ya ce da Sayyidina Ali, wato ita kunama bata bar mai sallah ba, bata bar wanda ba sallah yake ba, kowa tana cizon sa.
Sai ce a kawo masa ruwa. Da aka kawo ruwa, sai ce a kawo gishiri. Sai ya zamana yana shafa ruwan nan da ya sa gishiri, ya narka gishiri a ciki, sai ya zama yana shafa ruwan nan a gurin, yana karanta Suratul Kafirun da Suratul Falaqi da Suratul Nasi. To a nan sai a ce ai tunda ana karanta Qur'ani kawai shikenan, me za a yi amfani da wani magani ko a'a? Gashi Annabi ya koya mana haɗa biyun, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana karanta ƙulya, yana karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, yana karanta qul a'udhu bi rabbin nas, yana ɗiban ruwan yana shafawa a gurin. Saboda haka ƴan uwa, kada a dinga rikita ku ana birkita ku. Al'amuran nan wato shi yasa ko me muke faɗa muke ƙoƙarin mu kawo nassi, mu kawo hadisai da maganganun malamai akan abu, dan ma kawai wani ya ce ai ga wani abu, abu ne sananne a musulunci. Kawai in baka san abu ba, baka sani ba malam. Ka je kai magana cikin abin da ka sani. To hanyar ƙwaya ɗaya da zan faɗa shine, ku ci gaba da bin mu, in Allah da za a yi ta fito da abubuwa masu kyau. Shine wato gishirin zaka jiƙa a ruwa. Idan ka jiƙa, sai jawanib na gida, kusurwoyi na gida, nan ake zuwa ka dogala ko da tsintsiya ka dinga yayyarfawa. Ka dogala da tsintsiya ka dinga yayyarfawa, ba laifi ba ne lokacin da kake yayyarfawa kana dinga karanta Ayatul Kursi ɗin, ƙulya, Falaki da Nasi, kana karantawa kana yayyarfawa. To da izinin Allah, shaiɗanu da suka zo suka zaune a gida, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar shi ma a yaƙin Ahzab ko wani sahabi ne nemi izini zai je gida, da ya je gida ya tadda matarsa a waje ta fito, ya zai yi mata fata-fata mai ya fito da ita, sai ta ce shiga gida ka ga abin da ya fito da ni. Yana shiga gida, ashe maciji ne, sai ya ce zai kashe shi. Yana kashe macijin nan, shi ma ya waɗe ya mutu. Da aka je aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi ga, sai ya ce ku kula, inna li hadhihi albuyut awamira. A je a duba hadisin, ingantacce ne, kissa Ahzab, cewan akwai aljanu da suke zaune a gida. Wato yana koya cewa ba kai tsaye zai kashe shi ba, sai ya fara masa kashedi cewa ya tafi ya bar gurin kafin ya kai ga kashe shi. Saboda haka akwai aljanu da suke zama a gida, musamman masu yin sabon gida, ba a yi addu'a ba, ba a yi saukan Alƙur'ani ba, ba a yi komai ba, kawai an zo an tare, sai ya zama fitina ta shiga. Wani kuma fitinar bata shiga ta zahiri, matar tana aljanu ko shi yana aljanu ko wani abu, a'a, abin da zai faru shine kawai za su yi ta rigima ne da matan nan, aljanu ne a gidan. To ana yin wannan hanyar don koran aljanu. Akwai hanyoyi da yawa, amma dai gaskiya ga guda ɗaya nan mai kyau na ba da. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.